Bismillahirrahmanirrahim. Fatima da Zara kashi na biyu. Washe gari karin kumallo suke cikin hira da farin ciki. Hajiya Sa'adatu kawai abincinta take ci, ba tare da tana shiga hirar 'ya'yan nata ba. Alhamdulillah, yau ba aiki sai zaman gida. Zara ta yi magana da farin ciki tana gyara Bluetooth ɗin da ke kunnenta. Umar ne ya ce, Anti Zara kenan. Kwana biyu kin daina rubutu." Wani kallo ta jefa masa tana cewa, "Yanzu na fi ba wa gidan talabishin ɗinmu muhimmanci. Da ni za su tura Dubai, wallahi na ƙi zuwa." Mahmud kawai murmushi yayi, sannan ya kalli Momi yana cewa, "Yau babu daɗi breakfast, Daddy baya nan." Sai a lokacin Hajiya ta ɗago kanta tana cewa, "Yau ai sammako yayi, yana gidan gona." Sannan ta kalli Zara tana cewa, "Ya yi mini magana a kanki da Kamal, ya ce ki masa magana a yi a wuce wajen, babu amfanin ɓata lokaci." Murmushin yaƙi Zara ta yi tana kallon 'yan uwan nata yayin da suka yi mata murmushi su ma. Tabbas wannan rana ce da Zara ke jira ita da Kamal. Haka su ma gidan Alhaji Mansur suna zaune suna jiran fitowar Alhaji domin su fara cin abinci. "Laila, ki taimake ni ki mun guga don Allah. Kin ga na kusan komawa makaranta." Cewar Nasir. Wata harara Laila ta buga wa Nasir tana cewa, "Momi, kin ji shi. Yanzu fa ya gama cewa bana da amfani. To wallahi ba zan maka ba." Hajiya ta kwashe da dariya kafin ta ce, "Ai gaskiya kawai aure zan haɗa ku na huta. Ku je can ku ƙarata, shikenan tuwo na maina." Nasir cikin jin haushin maganar da Laila ta faɗa masa ya ce, "Tab Momi, ni me zan yi da wannan yarinyar? Ga ta mummuna, Allah na fita kyau. Tab, waye ma zai aure ta?"
Novel audio and documents. Inda labari.
Sai a lokacin Kamal ya yi dariya, yana sake baza kunne yana sauraron hirar tasu. Lokaci guda kuma yana tunanin idan zai fita kamfani zai biya ya ga Zara. Ajiyar zuciya Laila ta yi sannan ta ja tsaki tana kallon Nasir. "Ni wallahi gara ma ka koma makarantar na huta." A lokacin Alhaji Mansur ya fito cikin farin ciki ya samu guri ya zauna. Haka zalika su ma duk sun kula da irin wannan gagarumin farin cikin da yake a ciki. Ba ta abinci yake yi ba ma shi. Magana ya fara yi kamar haka: "Gaskiya na ji daɗin ganin ku dukanku a nan, domin akwai magana mai daraja da muhimmanci da zamu ko na ce da zan sanar da ku." Kamal ya kalli mahaifiyarsa cikin murmushi. Haka Nasir ya kalli Laila. Momi ta ce, "Ai ni Alhaji tun jiya da ka je gidan Alhaji Mustapha, na kula da wani farin ciki da kake yi. Na ce menene? Ka ce kawai na gode Allah na yi murna. Bayan baka faɗa mini komai ba." Wata dariya Alhaji ya yi, hakan ya sa duk su Nasir su ma suka sa dariya. "Daddy, don Allah ka faɗa mana me wannan farin cikin?" Cewar Laila. Alhaji Mansur ya kalli Hajiya yana cewa, "Wato Hajiya, ina ɗaki yanzu sai Alhaji Mustapha ya kira ni. To na ji daɗi sosai yadda Fatima ta nuna masa ya isa da ita. Wato Fatima ta amince da auren Kamal, kun ji dai abin farin cikin." Dam dam kowa ya ji a cikin zuciyarsa. Duk suka canza yanayi zuwa rashin fahimtar maganar Alhaji. Babu wanda ya ce da shi komai, ya ci gaba da cewa, "Hajiya, wato kin san mun yanke shawarar auren Kamal da Fatima." A karo na biyu zukatansu suka sake shiga ruɗani. "Wai wani Kamal kake magana ne, Alhaji?" Hajiya ta yi tambayar da mamaki. "Kin ji ki fa. Akwai wani Kamal bayan wannan?" Ya nuna Kamal da ransa yake a rikice da matuƙar tashin hankali. "Ai mun shirya tsaf ni da Alhaji Mustapha domin samun cikakken zumunci." Alhaji ya ƙara musu bayani. Kallon juna suke da matuƙar mamaki. Kamal dauriya yayi yayin da kansa yake matuƙar sara masa ya ce, "Daddy, wai Zara kake nufi ko Fatima?"
Hausa Novel Audio and Documents. Inda labari ke motsa
Murmushi Alhaji yana cewa, "Fatima dai 'yar Alhaji, amma ai zaka iya kiranta da Zara idan haka kake so. Dama an ce Fatimatu Zahra'u." A take Kamal ya sake jin kansa ya matuƙar sara masa. Idanunsa sun ciko da ruwa. "Haba Alhaji, wace irin Fatima kuma? Yaron nan fa Kamal Zara yake so, 'yar Alhaji Sale. Amma ka zo kana wata magana kuma?" Lokaci guda Alhaji Mansur ya fusata yana cewa, "Ni ban san wata maganar Zara ba, Fatima na sani kuma ita na zaɓa masa." Ya juya ya kalli Kamal da ke cikin matuƙar ruɗani yana cewa, "Kar ka yadda ka nuna mini ban isa da kai ba. Menene aibin Fatima da zaka na kira mini wata Zara? To wallahi Kamal ni ne ubanka, kuma ba a canza wa tuwo suna. Mun tsaida ranar aurenku, ban yi maka dole ba. Idan kana da hankali za ka yi abin da ya dace." Yana gama maganar ya tashi ya fita cikin fusata. Wasu hawaye suka zubo wa Kamal masu zafi. Kafin wasu su dire, wasu sun biyo bayansu. Laila da Nasir suka kalli juna da tashin hankali. Hajiya ma haka ta ji wani baƙon yanayi tunda Fatima ta amince da auren Kamal. Alhaji Mustapha duk ya canza mata da farin ciki matuƙar gaske, domin har sabuwar mota Alhaji ya canza mata.
Lokacin da 'yan uwanta suka kira ta bidiyo call, nan suke bayyana mata irin shirye-shiryen da za su yi a wannan biki. Za su yi shagali sosai. Ita dai Fatima tana fatan auren Kamal alheri ne a gare ta, ba samuwar wata sabuwar ƙaddara ba. Lokacin da dare ya yi, Alhaji Sale da Mahmud da Umar duk suna zaune a falo, har da Hajiya, suna hira suna kallo. A lokacin Zara ta shigo da gudu, kanta babu ɗankwali, ta faɗo jikin Hajiya tana wani rushewa da kuka. Kaf hankulansu ya tashi da jin irin wannan kuka na Zara. Hajiya ta ɗago ta a jikinta, amma Zara ta ƙi tashi, ta fuskanci kowa, kawai kukanta take sheƙawa. Menene ya faru ne haka? Alhaji Sale ya tambaya da tashin hankali. Haka su ma Mahmud da Umar duk sun ƙagu su ji dalilin wannan kuka na yayar tasu, don ba su taɓa ganin ta irin wannan yanayin ba. Menene ke faruwa ne, Zara? Momi ta sake tambaya yayin da ta yi nasarar ɗago Zara. Idanunta sun yi jajir yayin da wasu hawaye suke taruwa a idon Zara. Ta so fara magana, amma wannan kukan ya sake shan kanta. Cikin ƙoƙari ta ɗago tana kallon fuskar mahaifiyar tata tana cewa, "Momi, amana ta yi ƙaranci, mutane ba sa da ita Momi, Kamal aure zai yi." Wani tashin hankali suka ji ya bugo musu zukata. Wasu sabbin hawaye suka sake zubo wa Zara. Ta ci gaba da magana cikin takaici da ɓacin rai tare da hawaye. "Momi, nan da wata ɗaya wata zai aura ba ni ba, babansa ne ya sama masa mata." Ta ƙarasa maganar tana sake shiga wani hali, tana kwanciya a jikin Hajiya. "Inna lillahi, Kamal ɗin ne ya ce miki zai yi aure? Kamal ɗin?" Momi ta yi maganar cikin mamaki tana kallon Alhaji Sale. Alhaji Sale a wannan karan ma dai bai iya cewa komai ba. Har Zara ta sake fashewa da kuka tana cewa, "Mene yasa haka Momi? Me yasa Kamal zai bar ni? Shi ne fa ya kira ni yake faɗa min zai yi aure. Shi kenan na rasa shi Momi." Ta ajiye maganar cikin wani gwanin ban tausayi na kuka. A lokacin Alhaji Sale ya kalle ta yana cewa, "Ba za ki rasa shi ba." Ɗaya Zara ce ta ɗago tana kallon Alhaji Sale. Duk hankalinsu ya koma kan Alhaji da jin wannan maganar. "Mene ka ce Daddy?" Zara ta tambaya cikin jajayen idanunta na kuka. Alhaji cikin kwanciyar hankali da nuna ƙauna ga Zara ya fara cewa, "Allah ya halicce ki da kyau. Sannan mahaifinki da mahaifiyarki suna tare da ke. Sannan ga 'yan uwanki masu baki farin ciki." Jikin kowa ya yi sanyi yayin da duk suka sake kara kunne domin sauraron mahaifin nasu. Haka Alhaji ya ci gaba da cewa, "Baki taɓa neman abu kin rasa ba, amma gashi a yau kina kuka cikin baƙin ciki sakamakon Allah ya jarabe ki da rashin Kamal." Zara ta sauke kanta ƙasa cikin wani yanayi. Alhaji Sale ya ce, "Idan Allah ya rubuta Kamal mijinki ne, to dole za ki aure shi. Matuƙar Kamal yana son ki, komai daren daɗewa ba za ki bar zuciyar shi ba." Zara ta ɗago ta kalli mahaifin nata cikin sabon hawaye ba tare da jiran komai ba ya ci gaba da cewa, "To sai mene idan Kamal zai auri wata? Kar ki yarda duniya ta ruɗe ki. Kar ki yarda ki bi ruɗin zuciyarki. Wannan lamarin har ya shigar da ke wani hali. Ki ji kin tsani Kamal ko matar da zai aura. Sannan matuƙar kina son sa, ko mata uku ya ce zai aure ki, cikon ta huɗu. Kar ki yarda ki dubi waɗannan matan a gabanki domin za ki halaka kanki ne. A matsayina na mahaifinki, duk sanda Kamal ya zo min da zancen aurenki, matuƙar kina son sa, to babu makawa za mu yi farin ciki kuma mu yi shagali sosai na bajinta da nuna babban gida ne mu." Ajiyar zuciya Zara ta yi tana jin farin cikin kalaman mahaifinta. Hakan ya sa ta fara magana. "A gaskiya na gode Allah da wannan ahali Daddy. Matuƙar tsanar Kamal na ji ta rufe ni kafin wannan maganar taka. Na gode Daddy, ina fatan na zamo tamkar haka yayin da damuwa ta samu 'ya'yanmu. Mu juya musu ƙaddararsu zuwa nasarori." Mahmud ya yi ajiyar zuciya yana cewa, "Gaskiya ne Zara, babu iyaye kamar namu, mu gode Allah. Sannan ina baki shawara, ki ɗauki maganar Daddy domin amfaninta yana tare da ke duniya da lahira." Murmushi Zara ta yi tana kallon yayan nata tana cewa, "Daddy, Mommy, na rungumi ƙaddara, amma ina son ku sani ina son Kamal, ina buƙatar addu'o'inku. Idan Kamal alkhairi ne gare ni, Allah ya bani. Idan aka san haka ne, Allah ya nisanta mu da shi." Ta ƙarasa magana tare da raɗaɗin rashin Kamal hadda wasu hawaye a idanunta. A lokacin Hajiya ta ce, "To alhamdulillah, Allah ya muku albarka." Umar ne ya ce, "Amin Momi." Zara ta koma ta kwanta ƙafar Hajiya tana ajiyar zuciya. Lokaci guda kuma tana yi wa Umar murmushi yayin da suka haɗa ido. Fatima kuwa tun da gari ya waye babu wani sukuni a tare da ita. Domin yau Kamal zai zo. Haka kawai take jin kamar Kamal zai zo ya mata wulaƙanci ne. Haka dai ta ringa zulumi, a ƙarshe ta shirya tunkararsa da dukkan irin fuskar da zai zo mata.
Hajiya Amina ce zaune a ɗakin Kamal yayin da Kamal yana tsaye yana sanya agogo. Bayan wata hula da ya sanya wacce ta hau kan fatarsa sosai. Sannan ya matsa bakin madubi yana fesa turare. Yana gamawa ya juyo ya kalli Momi yayin da take masa murmushi. Murmushin yaƙe ya mata yana cewa, "Momi, zan tafi. Allah ya sa ina zuwa wannan yarinyar ta ce ban yi mata ba. Da na ji daɗi wallahi, Momi." Hajiya Amina dariya ta yi tana kallon yaron nata wanda duk ya rame ya yi wani dogon wuya tana cewa, "Banda abinka Kamal, ai ba yarinyar da za ta ganka ta ce baka mata ba. Ni dai kawai abin da nake so da kai, kar ka yarda wani abu ya faru wanda ran mahaifinka zai ɓaci. Ka yi haƙuri, komai mai wucewa ne." Kamal ajiyar zuciya ya yi kamar mai shirin kuka yana cewa, "Insha Allah ma ba zan ba ku kunya ba, ko don girman darajar ku zan riƙe wannan ƙaddarar na tunkare ta a duk yadda ta zo min, zan nuna wa Daddy ya isa da ni, Momi." Hajiya wani daɗin gaske ta ji daɗin zancen Kamal. Hakan ya sa ta buɗe baki tana cewa, "Allah ya maka albarka. Wannan umarni na mahaifinka shine farin cikinmu." Cikin wani yanayi Kamal da matuƙar tausayin kansa ya ce, "Yanzu Momi shikenan na rasa Zara." Ita ma Hajiya wani matuƙar tausayin ɗan nata ta ji ya kama ta lokaci guda. Amma cikin ƙwarin gwiwa take ce masa, "In ji waye Kamal, Allah ne ya san menene ya tsara maka. Rabon kwaɗo baya hawa sama Kamal, ko ya hau sai ya sauko. Don haka kar ka damu." Ko kaɗan zancen Hajiya bai kwantar masa da hankali ba. Haka suka fita daga ɗakin suka nufi babban falo yayin da Momi take ƙara ja masa hankali akan abin da ya dace. Suna ƙarasawa sai ga Nasir da Laila sun fito daga ɓangaren Alhaji Mansur. Nasir sanye da wata babbar jaka a bayansa ta 'yan makaranta. Momi ce ta ce, "To har ka fito Nasir?" Nasir ya ce, "Yes Momi, na fito. Dan Allah a ci gaba da mana addu'a domin sati 2 za mu yi mu fara jarabawa. Kuma kin san mu manyan yara idan muka faɗi akwai damuwa, Momi." Hajiya taɓe baki ta yi tana cewa, "Kaga Nasir, kawai ka dage da abin da ya kai ka. Kuma wallahi ina jan hankalinka kan yaran nan marasa tarbiyya 'yan shaye-shaye. Matuƙar kana son gobenka ta yi kyau, dole ka bar su." Kamal ya girgiza kai alamar haka ne, sannan Momi ta ci gaba da cewa, "Yanzu dai kamar wannan yaron na gidan Alhaji Sani, ai ba aboki bane." Hajiya Amina mamaki ne ya rufe ta ganin yaron da take magana a kansa ya shigo kai tsaye cikin falon. "Ina kwana Maman Nasir?" Abokin nashi ya faɗa cikin harshen Turanci da muryar shaye-shaye, idanunsa jajir da su. "Haba Abba Alhaji, ya zaka shigo babu sanarwa?" Nasir ya faɗa cikin takaici da haushi. Tsaki Kamal ya ja yana cewa, "Kai me sa baka da hankali ne? To wallahi duk ranar da ka sake zuwa gidan nan, iyakacin ka can waje. Zan matuƙar ɓata maka rai wallahi." Abba Alhaji ya sunkuyar da kai yana ƙunƙuni. "Ka fito waje ka jira." Kamal ya sake faɗa cikin haushi. Abba Alhaji ya buɗe ƙofa yana kallon Nasir da cewa, "Ka yi sauri fa ka fito." Sannan ya fice. Tsaki Hajiya ta yi tana faɗin, "Kun gani ba? Allah ya kyauta." Nasir ya ajiyar zuciya yana cewa, "Ku yi haƙuri Momi." Kamal ya ce, "Ba da wata matsala ko?" Ya yi maganar yana kallon Nasir. Nasir ya ce, "Babu komai yaya Kamal. Na yi sallama da Daddy, za mu tafi." Nan suka yi sallama baki ɗayansu. Sannan Nasir ya fita ya samu Abba Alhaji, sannan suka ɗauki hanyar Ibadan. Laila ita ma ta shige ciki yayin da Kamal yake cewa Momi, "Bari na tafi Momi." Momi ta ce, "To Allah ya tsare hanya, a dawo lafiya." "Amin Momi." Kamal ya faɗa yana fita waje. Yana fita ya je bakin motarsa ya tsaya cak, sannan ya ajiyar zuciya yana cewa, "Kai rayuwa karki mini haka mana." Amma ba komai, ta bakin Momi ɗin wata rana sai labari, komai zai wuce. Duk abin da haƙuri bai baka ba, tashin hankali ba zai kawo shi ba. Ya shige motar tasa yana ajiyar zuciya yayin da mai gadi ya buɗe masa gate. Bayan Kamal ya isa ƙofar gidan su Fatima, mai gadi ya buɗe masa gate. Yayin da ya shigo ya yi birki ya fito. Mai gadi da gudu ya taho yana cewa, "Barka da zuwa Alhaji, sannu da zuwa baƙon Barista Fatima." Cikin mamaki da duhun maganar da mai gadi ya yi, Kamal ya nanata cikin ransa, "Barista kuma?" Sannan ya kalli mai gadin yana cewa, "Wato ka san da zuwa na kenan." Mai gadin da shegen surutunsa ya kuma cewa, "Ai yallaɓai bana da aiki sai bacci. Sai a zo a yi ta hon bana ji. Hakan ya sa Barista Fatima ta sanar min da zuwanka domin kar na yi bacci, domin ta san halina." Ya ƙarasa magana yana yankare baki yana dariya. Shi ma Kamal dariya ce ta kama shi. Sai dai ya kasa gane menene yasa ake kiranta barista. Daga can gefe Kamal ya ji murya tana cewa, "To sarkin surutu Haruna mai gadi." Kamal ya juya da murmushi dan ganin waye. Masha Allah, to masu saurare, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba. Na gode, na bar ku lafiya.
Tatsuniya da labarai masu ban mamaki. Muna tallafawa marubuta sabbi da tsofaffi.